رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu ganinmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. In ba a manta ba, a cikin wannan shiri namu na Manzon Rahama, yau za mu tashi darasi na 13, wanda muke bayani akan rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da al'umma, ma'ana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiwatar da musulunci a aikace. Da aka tambayi Nana Aisha, ta ce kana khuluquhul Qur'an. Ku kalli Qur'ani, ku kalli Manzon Allah, za ku ga abu ɗaya. Duk abin da Qur'ani ya ce a yi, Manzon Allah ne ja gaba wajen yi. Duk abin da Qur'ani ya ce a bari, Manzon Allah ne ja gaba wajen bari. Duk wata sifa da Qur'ani ya yabi mai sifar, Manzon Allah shine ja gaba wajen waɗannan siffofi. Saboda haka za mu ga rayuwar Annabi Ƙur'ani ne a aikace. Ƙur'ani ne yake tafiya, Ƙur'ani ne yake magana, Ƙur'ani ne a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To mun fara ɗauko gidan Manzon Allah, mu ga yadda Manzon Allah ya rayu da matansa, domin mu ma masu gidaje mu ga yadda ya kamata mu ɗabbaƙa rayuwa irin ta Annabi a cikin gidajenmu. Mun tsaya inda Safiya matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta kawo masa ziyara yana itikafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana itikafi, in ji Safiya bintu Huyay matar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta ce sai na zo masa da daddare ina ziyartarsa, sai muka zauna muka yi hira da shi. Da na tashi zan koma gida, sai Manzon Allah ya tashi ya min rakiya. Muna tafiya sai muka haɗu da wasu mutane guda biyu daga cikin mutanen Madina. Da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai suka yi sauri su bar gurin. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku tsaya inda kuke. Wannan mata da kuka gani da ita, mata ta ce Safiya bintu Huyay. Sai suka ce subhanallahi ya Rasulallah. Sai ce inna shaitana yajri minal insani majarad dam. Ku sani shaiɗan yana gudana a jikin mutum ko kuma ga mutum yadda jini ke gudana a jikinsa. Wa inni khashitu an yaqzifa fi qulubikuma su'an. Ina jin tsoron kada shaiɗan ya jefa muku wani mummunan abu a ranku ko a zuciyarku. Imamul Bukhari ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 2038 da Muslim mai lamba ta 2175. In muka lura, wannan hadisi yana da darussa masu yawan gaske, kuma aiki ne a aikace na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalinsa. Za mu iya kallon wannan hadisi ta ɓangarori da dama. Ɓangare na farko, yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kasancewansa mai iyali, kasancewansa uba mai ‘ya'ya, kasancewansa miji yana da mata, kasancewansa jagora yana da mabiya, kasancewansa shugaba duk ana ƙarƙashinsa, kasancewansa annabi manzon Allah Khalilullah, amma yana da lokacin da zai ware ya shiga itikafi ya ba Allah wannan lokacin domin ya aiwatar da ibada. Saboda haka ne ma a cikin Ashifa Alƙadi ya kawo cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasa lokutansa kashi uku. Akwai lokacin da ya keɓance musamman domin ganawa da Allah, lokutan ibada, ƙiyamun laili, azumi, itikafi, zikiri, ambaton Allah. Waɗannan akwai wannan da lokacin kawai na Allah ne tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai kashi na biyu, ya ware wasu lokuta domin iyalansa. Duk da kasancewarsa ya fi kowa wato aiki, aikin da ke gabansa ya fi aikin kowa yawa, saboda annabi ne, duk wani mai matsala gidansa zai zo, duk wani mai tambaya mai matsala duk gurinsa ake taruwa. Amma duk da haka iyalansa ba su rasa lokacinsu ba. Ya keɓance wani lokaci na musamman ya ba iyalansa, wanda ko ka zo a wannan lokacin za ka samu yana tare da iyalansa ne. Sannan akwai lokaci kuma na uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware domin al'ummansa, kawai domin ya fito ya karantar da mutane, ya ilmantar da su, ya wayar musu da kai, ya amsa musu fatawoyi, ya shiryar da su, ya nuna musu abin da ya kamata su yi domin kyautatuwar duniya da kuma kyautatuwar lahira.
Domin yi bayani a baya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi sallah asuba yakan zauna a inda ya yi asuba ɗin nan ya yi ta ambaton Allah har sai rana ta fito, ya yi sallah raka'a biyu. Daga nan sai ya tashi ya tafi ya zagaya wajen iyalansa, ya je ya gaisa da su, ya musu addu'a. Sannan bayan ya yi sallar la'asar ma yakan maimaita haka, ya zagaya matan duka gaba ɗaya, ya je ya hira da su, ya tattauna da su, ya zauna kusa da su, har ma ya sumbace su, ya kuma rungume su. Sannan kuma sai da daddare kuma in lokacin dare yayi zai shiga wajen iyalinsa, yakan tara iyalin a ɗakin wacce ranar kwananta ne, sai a zo a yi hira, a tattauna, a amsa matsaloli. Daga nan kowace sai ta koma ɗakinta. Kun ga wannan muhimmin al'amari ne cewa yakan gana da matansa sau uku a kullum aƙalla, banda kuma waɗanda suke wannan yasa suka samu ɗimbin ilimi, ɗimbin karatu. Mafi yawa rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta gida duka su suka rawaito mana me yake faruwa a cikin ɗaki, me ke faruwa a ban ɗaki. Mun faɗi cewa hatta wajen kwanciya sai da suka gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan suna jinin al'ada, bayan sun sa kayansu na jinin al'ada ko sun sa abin da zai tare jinin, sukan dawo su kwanta a kan makwanci ɗaya kuma su lulluɓa da mayafi ɗaya, wanda wannan ke nuna rashin ƙyama da rashin ƙyanƙyami. Cikin matan Annabi ta gaya mana takan ci abu manzon Allah ya ci a inda ta ci, ko ta sha Annabi ya sa bakinsa ya sha inda ta sha. Cikin matan da sun gaya mana suna wanka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ban ɗaki, suna wanka tare, wanda muka faɗi darussa da amfanin haka wajen ilmantar da ilimi da koyar da ilimi. Da ba dan Ummu Salama da Maimuna da Aisha da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallama su ruwaito mana, ba za mu gane yaya za a yi wanka ba, sai dai kawai mu faɗa a karance. Amma su sun ga wankan a aikace tare da Annabi, suka ruwaito mana ga yadda ake yin wanka na ibada, wankan janaba, wankan haida, wankan biki da sauran ire-iren abubuwan da suke wajabta a yi wanka. To kun ga wannan ilimi ne mai tarin yawa. Da haka wannan za mu iya cewa wannan hadisi ya koya mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake rayuwa da iyalinsa, su samu lokaci, sannan kuma shi ma ya samu lokaci, al'ummansa ta samu lokaci. Ya tsara komai yadda ba wanda zai kuka cewa an danne ma haƙƙinsa ko bai samu haƙƙinsa yadda ya kamata ba. Da haka masu kafa hujja da cewa aiki ya musu yawa ko suna da commitment da yawa har ta kai matansu da 'ya'yansu ba su da cikakken lokaci a cikin gida, ni ban yadda da wannan ba. Kuma wannan ba hujja ba ce, ba uzuri ba ne ka je ka ba mutane lokaci a waje. 'Yan siyasa ne, malamai ne, almajirai ne. Malami ya kafa hujja almajirai sun masa yawa, saboda yawan almajirai wai ya kasa ba matansa lokaci da zai tattauna da su, da zai saurare su, da su ma zai ilmantar da su, da su ma zai amsa musu fatoyinsu, da za samu kwanciyar hankali da nutsuwa da shi. Ai almajiranka ba su kai matanka ba, kuma Allah sai ya tambaye ka akan matanka. Zaka mutane suna baza ilimi a waje, ka ga malami ya karantar da littattafai, an sassauke littattafai, amma a cikin gidansa ba taɓa sauke littafi ɗaya ba. Wannan matsala ce. Da haka malaman da suke karantar da almajirai, suke amsa musu fatoyi, amma ba sa karantar da matansu, ba sa amsawa matansu fatoyi, ba wani littafi da ya sa wa 'ya'yansa wanda zai tara su ya ce mun sauke littafi kaza ni da 'ya'yana a cikin gida, mun sauke littafi kaza ni da matana a cikin gida. Kullum kana waje kana ta yawon lacca, kana yawon wa'azi, kana amsa fatoyi, amma gidanka yana nan ƙungurmin jahilci. To wannan gaskiya matsala ce babba, kuma wanda ya haka bai yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, wanda matansa suke cikin ilimi. Allah ya ce waskurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikima inna Allaha kana latifan khabira. Da haka matan Annabi sun samu cikakken lokaci, sun samu cikakken ilimi. Sannan a wannan hadisi za mu koyi cewa ba laifi idan mutum yana wajen ibada matarsa ta kawo masa ziyara. Wato kana itikafi a masallaci, a ce mai kawo maka kunu, mai kawo maka koko, mai kawo maka ƙosai, matanka su zo su ziyarce ka, ka fito bakin masallaci a gaisa. Wannan bai saba shari'a ba, domin wanda ya zo da shari'ar gashi yayi a aikace. Matarsa Safiya ta zo masallaci yana ibada, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mata rakiya har kusa da gidanta. Kaga kenan fitowar mai itikafi da uzuri, zaka je ka zaga ban ɗaki ko zaka je kai wanka, ko kuma wani babban mutum ko matarka ta kawo maka ziyara, ka ɗan taka mata zuwa ƙofar masallaci ko zuwa waje, wannan bai rushe itikafin ka ba, bai rushe kuma cewa ka fita daga cikin masallaci ba, domin ka fita ne da wani babban uzuri.
Matarka kuwa babban uzuri ne kai mata rakiya in ta kawo maka ziyara masallaci. Sannan za mu ga da ta kawo ziyarar kawai sai da suka tsaya a gefe suka yi hira, suka tattauna, sannan kuma wato ainihin Annabi ya mata rakiya. A wajen rakiyar ne kuma suka haɗu da waɗannan sahabbai, waɗanda su kuma waɗannan sahabbai sun gano Annabi sallallahu alaihi wasallama da daddare, tunda da daddare abin ya faru, yana tafiya da wata mata da san wace ce ba. Sai suka ja da baya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fahimci kamar sahabban can wato sun ga Annabi amma sun gan shi da wata mata ba san wace ce ba. To sai Annabi ya ga a nan shedan zai iya yin mummunan aiki, zai iya yin barna, musamman mutane da zargi ya fi zuwa a zukatansu. Da ka ɗaga kwalba wani sai ya ce giya ce, da ka ɗaga wani abu abin nan sai wani ya ce kaza ne, zargi ya fi yawa. Saboda haka in kana bushewa kana ramewa wani ya ce a baki aka yi ma, in kana ƙiba kuma ya ce kuɗin mutane kake ci. Saboda haka zargi ya fi yawa a cikin zukatan mutane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya maza ya toshe wa shedan ƙofa da zai halakar da waɗannan mutane, wanda idan aka bari suka wa annabinsu mummunan zato cewa wannan matar da bu sani ba wace ce, tambayar kaɗai wannan sai jefa su cikin halaka. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya maza ya ceto su daga wannan mummunan zato da za su iya yi. Ya ce wannan matar da kuka gani tare da ni matata ce, Safiya bintu Huyai. Su kuma sai abin ya musu nauyi, suka ce subhanallah ya Rasulallah. Annabi ya ce inna shaitana ya jari minal insani majarad dam. Ba wai ku nake ji ba, shaiɗan yana gudana a mutum magudanar jini. Kenan shaiɗan zai iya zuwa ya ce wa inni khashitu an yaqzifa fi qulubikuma sharran ko su'an, ina jin tsoron kada ya jefa muku wani mummunan abu a zukatanku. Me mummunan abin da shaiɗan zai samu ya jefa a cikin zukatan waɗannan sahabbai shine zargi, cewa wannan mata da ba sani ba wace ce, in kuma wace ce me ya haɗa ta da Annabi a wannan dare, sannan kuma me yasa sai su bi kaɗai, ko shi da yake itikafi ne kashi nan. Waɗannan tambayoyin shaiɗan duk zai iya samun ƙofa, tunda shi dama so yake ya lalata ya jefa mutane. Inna shaytana yanzagu bainahum, wa qul ibadi yaqulu lati ahsan inna shaytana yanzagu bainahum. Allah ya ce ka gaya wa bayina su faɗi kalmar da tafi kyau, domin shaiɗan yana ɓata tsakaninsu. Shaiɗan yana ɓata tsakanin mutane, ya zo ya samu wancan zargi akan wancan, ya samu wancan tuhuma akan wancan, ya samu wancan mummunan zato akan wancan. Da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya toshe wannan ƙofa ta hanyar bayyana musu wace mace ce suke tare. To yasa idan ka yi abin da mutane ba su fahimta ba, ko zai iya zama zargi, ba laifi ka fito ka bayyana wa mutane haƙiƙanin menene ya faru, domin waɗanda suke da shaiɗan zai iya amfani da wannan dama ka toshe. Wanda kuma dama su masu zargi ne ba za ka iya gamsar da su ba, ka ba su da Allah. Da kun ga a nan gurin darussan da za mu koya daga wannan hadisi shine alaƙar mutum da matarsa ba ta yankewa don ya shiga gurin ibada. Sannan ba laifi mace ta ziyarci mijinta a lokacin itikafi, ko ba laifi ya fito su yi hira, sannan ba laifi ya mata rakiya, kuma sannan ba laifi idan ka ga wani abu zai iya zama zargi ko zai iya zama tuhuma ko mummunan zato, to ka yi ƙoƙari ka gyara shi ta hanyar yi wa mutane bayani, musamman yanzu da muka zo wani zamani na social media, muka zo ana ƙirƙiran bidiyo, ana ƙirƙiran audio, ana ƙirƙiran hoto, ana haɗawa. To duk abin da aka faɗa a kanka ka san ba haka ba ne, ba laifi ka yi wa mutane bayani domin ka fitar da su daga cikin ruɗu da hayaniya. Wannan a aikace ne da Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, Suratul Nisa aya ta 19. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yana mana nasiha ya ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Yace mafi alherin ku su ne wanda suka zo mafi alheri ga iyalansu. Yace to ni ne mafi alheri ga iyalaina. Ma'ana da za a tambayi matarka cewa wane mutum ne a duniya wanda kika fi ƙauna, kika fi so, ya fi kyautata miki, ya fi zaman alheri da kai, za ta ce mijina. Da za a tambaye ka wacce mace ce bayan babarka wacce ta maka tasiri, kake ƙaunarta, kake son zama da ita, ka aminta da ita, ka gamsu da ita a duniya, zai ce matata. To kun ga wannan shine zama na amana, zama na kowa ya fahimci juna, ba ɓoye-ɓoye, babu nuku-nuku, babu kuma cuku-cuku. Kowanne ya gamsu da kowanne, zama ake na soyayya, zama ake na ƙauna, zama ake na Allah.
Saboda haka ba wannan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Mafi cikan muminai a wajen imani, mai cikakken imani irin ya kai 100% nan ko 90 ko 80, wato dai ya haura makin da ake buƙata, shine wanda ya fi kyawun ɗabi'u, ya fi kyawun halaye. Wannan ibada tsakaninka da Allah ce, amma tsakaninka da mutane su so suke kai musu hali mai kyau. Ittaqillaha haythu ma kunta, wannan alaƙa ka ce da Allah. Wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha, wannan alaƙa ka ce da kanka. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin, wannan alaƙa ka ce da mutane. Sai ce wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim, waɗanda kuma suke zaɓaɓɓunku su ne zaɓaɓɓu ga iyalansu khuluqan a wajen hali mai kyau. Yadda matanka suka gamsu cewa ba ka cutar da su, ba ka zaluntar su, ba ka kuma cika haƙƙinsu, ba kuma ka yin abin da zai tozarta su. Wannan Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, Albani ya inganta shi. Sannan wani abu mai ban mamaki daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine duk da in ya ga barna ko ya ga abin da za a yi na kuskure, Annabi yakan gyara, kuma yakan nuna ɓacin rai, yakan nuna damuwa sai an gyara. Ba wai san da yake wa matansa so ne na shagwaba ba, ba shagwaba su yake ba, yana son su, yana ƙaunar su, yana girmama su, yana mutunta su, yana nuna musu soyayya da ƙauna, yana taya su girki a cikin gida, yana wanka tare da su, yakan je har ɗakin su ya gaishe su. Amma wannan ko bai hana in ya ga wata tayi kuskure ko tayi ba daidai ya gyara mata ba, kuma gyara cikin hikima. Nana Aisha take cewa ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shay'an qattu biyadihi wala imra'atan wala khadiman illa an yujahida fi sabilillah. Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba dukan wani abu ba da hannunsa, la dabba wala mutum, mutum ɗin nan ko matarsa ko ɗansa ko yaron gidansa, Annabi bai taɓa kaiwa wani mangari ko ya kaiwa wani duka ko ya kaiwa wani mari ko aka gan shi da tsabga yana dukan wani ba, bai taɓa yi ba a rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Ta ce illa an yujahida fi sabilillah. In kaga Annabi yayi ɗamara to jihadi za a jihadi ko dama wannan duk duniya an yarda cewa ko ka kare kanka ko kuma ka yaɗa manufarka. Muslim ya rawaito wani hadisi mai lamba ta 2328 wanda na Aisha take cewa Annabi bai taɓa dukan kowa ba. To kaga ashe kenan masu ganin cewa duka da ake wa mata ko kuma su tashi su dinga, mutum ya dinga jibgan mace yana dukanta yana wulaƙanta ta, wani ya sa belt, wani ya sa bulala, wani ya sa sanda, wani ya zage iya ƙarfinsa. Kamar yadda wani makoci yake ga wani makoci da ya zage yana duka mata, sai ce kai ga maza can a waje, in ka isa ka fita waje mana ka je ka tunkari faɗa, amma ka zo ƙarfinka duka ƙarar da shi akan matarka. Ko yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam gaya ma wani, ka jibgi matarka da rana kuma ka neme ta da daddare. Wannan aiki ba daidai ba ne ku dinga jibgan matanku kuna dukan su kuna tozata su. Saboda haka kaga Nana Aisha tace manzo Allah bai taba duka ba da hannunsa, bai taba dukan mace ba, bai taba marinta ba. Kuma ko mai masa hidima ma a gida, yaran gida, Annabi bai taba dukan su ko ya zage su ba. In kaga Annabi yayi damara to jihadi za shi fi sabilillah. Kun ga ashe wannan ya toshe kafar, kamar yadda yake faɗa wani hadisi, la tadribu ima Allah, kada ku kuskura ku dinga dukan mata bayan Allah, wato kada ku dinga cin mutuncinsu kuna dukansu. Annabi ya hana wannan. Wata rana Umar ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa matanmu sun yi tawaye, kamar wato abin da ake faɗa ya ziga su suna mana abin da bai kamata ba. Sai Annabi ya ba su sauƙi su je su ladabtar da su. Aiko sai aka cika gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mata da yawa suka cika gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kai ƙaran wato mazan su cewa sun dake su ko sun ci mutuncin su ko sun musu kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce laqad tsafa bi ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nisa'un kathirun yashkuna azwajahun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata da yawa sun kewaya ɗakunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna kai ƙaran mazajensu sun musu duka ko sun ci mutuncinsu. Laisa ha'ula'i bi khiyarikum. Yace waɗannan ba su ne zaɓaɓɓunku ba. Ya za ku dinga jibgarsu, ya za ku dinga dukansu, ya za ku dinga cin mutuncinsu? Wai waɗanda suke dukan matansu ba su ne zaɓaɓɓu ba. Zaɓaɓɓu su ne waɗanda ba sa cin mutuncin matansu ba kuma sa wulaƙanta su.
Wani gurin Laraba suna cewa ba mai girmama mace sai mai girma, ba mai wulaƙanta su sai wulaƙantacce, ba kuma wanda suke rinjaya wato sai wanda yake mai karamci. Su za su rinjaye ka, shi kuma wanda yake abin zargi ya rinjaye su. Saboda haka mace za ta rinjaye ka, ta jawo ka zuwa ga abin Allah ya haɗa ka da ta gari, sai ta taimaka maka cikin al'amarinka na yau da gobe. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wasiya ga a tausasa wa mata, kuma shine farkon wanda ya fara ɗabbaka wasiyar. Yace ku yi wasiya ga mata ta alkhairi, domin su an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari, kuma mafi karkatar ƙashin haƙarƙari shine na can sama. Idan ka ce sai ka miƙar da shi, karya shi zaka, in ka bar shi ba zai gushe ba a karkace, kuma karkata shine kyansa. Da haka ku yi wasiya ga mata ta alkhairi. Wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama zaburar da mu yake yi bisa tausasawa mata da haƙuri da su, da kuma kyautata musu, da haƙuri a bisa yadda ka same su. Bisa tun farko dai ka dage ka tabbatar cewa ka ɗauko mai addini, ka ɗauko mai tarbiyya, tunda doguwar tafiya za a yi. Ita kuma doguwar tafiya ana tafiya ne ana gajiya, ana tafiya ana sarewa, ana tafiya ana sane wa juna. Idan ba ainihin addinin ba, idan kyau ne kaɗai ka ɗauko, lokacin da kaga ta fara tamoji tamoji, to kaga daga nan mutum sai kaga ya yi fakin ɗinta. Ko kuma dukiya ce sai ta ƙare, ko kuma kyau ne sai ya wuce, ko ƙuruciya ce sai ta tafi. To a lokacin addinin za a duba da kuma alƙawari da kuma amana da take tsakaninku. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ta nanata mana irin waɗannan hadidansa da dama, yake cewa kada mumini ya ƙi ‘yar uwarsa mumina. In ya ƙi gamsuwa da wani hali nata, to zai iya yarda da wani. Wato ba dukkan halayenmu ne ba shi da kyau ba. Shi sa ake son a dinga wa juna adalci. Lokacin da mace za ta faɗi abin da mijinta yake mata na munanawa, to kuma ta tuno da abin da yake mata na kyautatawa. Kada ta ware iya guraren da ake mata ba daidai ba ta faɗa, ta kau da kai daga kuma inda ake mata na kirki. Hakanan kuma wato bai kamata miji ya kau da kai daga wahalhalu da hidimomi da kulawa da matarsa take masa ba, shi a kan kansa da gidansa da 'ya'yansa da baƙinsa da kayansa da dukiyarsa. Ba Alhamis, ba Juma'a, ba Asabar, ba Lahadi. Ba wanda zai zo ya ce wa matarsa, ke gaskiya na baki hutu duk kwana 2 a sati, kada ki girki, mu je hotel mu ci abinci. Na baki hutun sati 2 a duk sati, cewa kada ki wanki, kada ki shara, kada ki komai, kawai ki bacci a ranar ki huta kawai. Ni zan yi ko zan sa a yi ko zan siyo mana mi. Ko ana samun masu hakan kaɗan ne. So da haka aikinsu kaga non-stop ne, aiki ne kawai suke ta yin sa tsawon shekara da shekaru. A nan ne duk ƙuruciyar tasu da muke gani a nan take tafiya. Kyawun nasu da muke gani a nan yake zubewa. To kaga babu dalilin da mutum zai zo a irin wannan yanayi, matarsa ta sadaukar da kanta dan shi, dan 'ya'yanta, sannan kuma ya zo ya wulaƙanta ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wasiya ga cewa lalle a kula da mata duk inda aka same su. Abu Zarrin, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za ku ci ƙasar Misra da yaƙi, ma'ana za ku buɗe ƙasar Misra. Ƙasa ce da wato ake kiranta Ƙirat, akwai cikinta akwai Ƙirat. Yace idan kuka buɗe ta ku kyautata wa iyalanta, domin akwai alƙawari tsakaninku da su, akwai kuma zumunta, sannan akwai kuma surukuta. Ma'ana me surukutan da Annabi yake cewa surukansa ne? Ku duba wani abu na alheri da Annabi ya mutanen Misra saboda abu biyu. Na ɗaya, Hajara wacce Annabi Ibrahim ya aura, wacce ta haifa masa Ismail, ‘yar Masar ce. Sannan Mariyatul Qibtiyya wacce ta haifa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama Ibrahim, ita kuma ba Misriya ce. Waɗannan matan guda biyu Misrawa ne. Ɗaya ta haifi Annabi Ismail, shi ma da Annabi ya samu Misriya sai ta haifa masa ɗaya, ya sa masa kuma sunan Annabi Ibrahim. To wannan surukutar ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya sahabbai, ranar da Allah ya ba ku nasara kuka karɓi Misra, to ku kyautata wa mutanen garin, saboda akwai alkawari tsakaninku da su, kuma akwai zumunta, akwai surukuta. Kaga ainihin ashe har surukanka waɗanda alaƙa ta haɗa su Da ka auri 'yarsu ko suka auri 'yarka, to ya kamata su ma su samu mutunci. Wato ba kawai matarka za ka girmama ba, iyayenta da danginta ma. Ku duba waccan tsohuwar surukuta ce wacce ta faru tsakanin Larabawa da Annabi Isma'ila, wanda ba Misiriya ce ta haife shi. Sai kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ko an samu nasara a kiyaye wannan yanayin na mata, a kuma girmama musu wannan yanayin da aka samu kai a ciki. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana lura da yanayin mace, wanda dukkaninmu ba kasafai mukan duba sai mace ta buɗe baki ta yi magana. A'a, ka kula da fushinta, da rashin maganarta, da canza yanayinta, da canza muryarta, da kuma ɗabi'o'inta da suke caccanzawa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mana na Aisha, haƙiƙa ina sanin idan kina yarda da ni ko kuma kina yin fushi da ni. Ta ce, ta yaya za ka gane tunda ba bayyana maka nake ba? Ya ce, idan kina da yarda da ni, wato na miki abin da kike so kina jin daɗi, sai ki dinga cewa la wa rabbi Muhammad. Idan ko kina cikin damuwa da ni, sai ki ce la wa rabbi Ibrahim. Sai ta ce, wallahi haka ne ya Rasulallah, amma wallahi ba na ƙaurace ma komai sai sunanka. Allahu akbar. Ku duba wani irin fahimtar juna, hatta kai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kula da yadda Nana Aisha take rantsuwa saboda wa rabbi Muhammad wa rabbi Ibrahim. A lokacin da za ta yi rantsuwa kaji tana cewa wa rabbi Muhammad, in ta da tana cewa wa rabbi Ibrahim. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san ana zaman yanayin ya bambanta. Wato ya kamata a ce saboda daɗewarki da mijinki ko saboda daɗewarka da matarka, kakka bari ta zubar da hawaye ko ta kuka ko a ƙure ta har ya kai ta fara maganganu, ta damun, ta riƙe damuwar, ko ta kamu da ciwon zuciya, ko ta samu hawan jini, ko tana da ciwo ya ƙaru, ko ta je ta samu ulcer saboda damuwa na rashin cin abinci da sauransu. A'a, da kawai ka kalli yanayinta, kaga tana ɗauki da zuwanka, tana maka lale, tana marhaban, to sai kaga wata ran ba ai ba, to ka san wani abu ya faru, an mata ba daidai ba. To ba sai an kai ga rigima ba, daga nan kawai za ka iya fahimtar halin da take ciki. Wanda a shirinmu na gaba za mu ƙarawa wannan hadisi sharhi na in kin yarda da ni na gane, in akwai matsala ma ina ganewa, ko ba tare da kin faɗa da bakinki ba ko kin bayyana matsalar ba. Wanda wannan wani babban kimiyya ce ta gudanar da harkar aure wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana ko muka koya daga rayuwarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.